Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi 24 ga watan uku na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa jam'iyyar APGA ta yi Abdullahi Umar Ganduje martani. Jam'iyyar ta yi nuni da cewa APC ba mafita bace ga mutanen jihar Anambra. Hakan na zuwa ne bayan shugaban APC na ƙasa ya ce jihar za ta dawo ƙarƙashinta a zaɓen shekara ta 2025, inda jama'a dama ke tofa albarkacin bakin su tare yin tsokaci, inda suka bayyana cewa mutanen jihar Anambra ba za su taɓa yin wannan gangancin maganin cewa APC ta dawo jan ragamar su. Yaran makarantar nan da aka sace a garin Kuriga da ke jihar Kaduna tun a farkon watan Maris sun fito. Mai girma Uba Sani ya tabbatar da hakan jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan ya cika alƙawarin da ya ɗauka cewa za a fito da waɗannan yara da aka yi garkuwa da su. Hakan ya biyo bayan yadda jami'an tsaro da kuma masana da mutane da dama ke tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka sace yaran masu ɗimbin yawa. Wata gobara ta hallaka wata ɗalibar jami'a a jihar Yobe. Ƙasa ta ɗauki jimami. Tsohon shugaban majalisar dattawa ya yi tsokaci tare da miƙa saƙon ta'aziyya. Rahoto ya bayyana yadda aka gaza shawo kan wutar da ta kama har ta hallaka ɗalibar. Haka zalika an bayyana cewa gobarar ta tafka babban asara a cikin jami'ar. Shugaban sojojin ruwan Najeriya ya ce addu'a ce kawai za ta warware matsalar tsaro a faɗin Najeriya. Ya ba musulmai shawarwari musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana. Ya ce kowa ya koma ga Allah, ya kuma yi tsokaci kan abin da mutane ke yi, inda ya bayyana cewa ya kamata a ringa ba da haɗin kai a jami'an tsaro tare da yin addu'o'i. Musamman ma ya ce a cikin wannan azumin watan Ramadana ya kamata al'umma da dama mu koma ga Allah wajen ganin cewa muna gudanar da addu'o'i domin Allah ya waiwaye mai kawo mana sauƙi, inda ya bayyana cewa dukkan yadda mutum yake tunanin tsaro a Najeriya abin ya wuce haka, mafitan kawai shine addu'a. Akwai yiwuwar Falasɗinawa su samu ‘yanci bayan da ƙasashe suka fara nemo mafita. Spain da wasu ƙasashen Turai guda huɗu sun bayyana cewa sun amince da ‘yanta Falasɗinu. An shafe shekaru ana rikici tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila kan ƙasar zama. Haka zalika an bayyana cewa an fara zaman ne ganin cewa an ‘yanta Falasɗinawan a faɗin duniya. Dandalin shafukan sada zumunta sun gusar ma ministan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari da matarsa a shekara ta 2017. Wani lokaci a shekara ta 2018 ɗin, Lai Muhammad ya je Legas aiki daga Abuja, sai matarsa ta bujuro masa da zancen sata. Tsohon ministan tarayyan ya tashi hankalinsa, inda ta bayyana cewa uwar gidan nasa ta faɗa masa batun cewa akwai dala biliyan 1.3 wanda shi bai san ma da wannan kuɗin ba. Haka zalika ta bayyana cewa dole ne a samu mafita wajen ganin cewa an fito da wannan kuɗaɗe. Watanni bayan Ganduje ya roƙi gwamnan Kano ya dawo jam'iyyar APC, gwamnan Abba Kabir ya karɓi baƙuncin ministan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadan gwamnatin jihar Kano, inda masana da dama ke ganin cewa hakan na da nasaba da yiwuwar komawar Abba Kabir ɗin jam'iyyar APC. Sai dai masana da dama sun fito sun tofa albarkacin bakin su tare da nuna cewa babu yadda za Abba ya komo ƙarƙashin jam'iyyar APC, wannan kawai soki buruɗiya da labarin ƙanzon kurege. Atiku Abubakar ya bayyana abin takaici da Bola Ahmed Tinubu ya mayar da ƙasar nan saboda rashin tsaro, inda ya bayyana cewa kwata-kwata lamarin tsaro ya taɓarɓare a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya waiwayi al'ummar Najeriya da idon rahama ganin yadda ake cikin wani hali, musamman ma na ƙuncin rayuwa tare da rashin tsaro a faɗin ƙasar. A wani ɓari guda kuwa, 'yan bindiga ba su ji daɗi ba sun gwabza faɗa tsakanin su da jami'an tsaro inda a jihar Kaduna, inda jami'an 'yan sandan suka hana 'yan bindigar arcewa da wasu mutane. Hakan ya biyo bayan 'yan bindigar ne da suka yi kwanton ɓauna a jami'an 'yan sanda a jihar Anambra, inda suka hallaka jami'an 'yan sandan guda biyu. Pastor Chris ya jawo jarfa Jami'an sun masa ca a kafar sada zumunta inda kan batun fasson, inda ya bayyana cewa malamin ya ce tabbas a cocinsa yana tada matattu, ya yi hakan ya fi a irga. Haka zalika sun bayyana cewa ya kamata ya koma kan addini ba harkar neman kuɗi ba, inda suka bayyana cewa wannan tamkar yana kasuwanci ne da addini. Sun ja masa kunne tare da kare ƙara irin wannan magana a kafafen sada zumunta. 'Yan bindiga sun tafka sabuwar ta'asa a jihar Imo. Miyagun sun halaka jami'an 'yan sanda biyu bayan sun kai musu farmaki a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Dai 'yan bindiga na yawan kai hari kan jami'an tsaro. Haka zalika an bayyana cewa musamman ma a jihar Imo, inda jami'an 'yan sandan suke fuskantar barazana daga 'yan ta'adda. Idan dai ba a manta ba, kwanakin baya ma sun buɗe wuta ofishin jami'an tsaron ta tsallaka halaka jami'an tsaro guda uku. Aminu Daurawa ya faɗa abin da Musulunci ya ce a kan mai azumin da ya fitar da mazi a cikin watan Ramadana. Malamin a mazhabar Malikiya sun ce samun maniyyi ko mazi cikin wannan azumin watan Ramadanan yana ɓata azumi. Inda wani masani ya bayyana cewa ya kamata malamai su fito su yi bayani da tare da jan kunne, a musamman ma a matasanmu a cikin faɗin Najeriya. Malamin addini ya bayyana ƙalubalen da musulmai ke fuskanta a kudu maso gabas. Ya ce sam 'yan ƙabilar Ibo ba sa son auren musulmi ko wanda ya musulunta. Wannan ya jawo martani masu yawa, amma an bayyana mafita ga matsalar, inda aka bayyana cewa al'ummar Iman da dama yanzu na karɓar addinin Musulunci, musamman ma a jihohin kudu maso gabas. A farkon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, majalisar dattawa ta tantance Nasiru El Rufa'i da wasu zama ministan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tun bayan kafa sabuwar gwamnati aka rage jin labarin tsohon gwamnan Kaduna. Yanzu dai batu ya canja, wasu sun fara yaɗa jita-jitar cewa Nasiru El Rufa'i zai iya barin jam'iyyar APC nan ba da jimawa ba, tare da fito da wata sabuwar jam'iyya domin kara da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da za a gudanar na shekara ta 2027, inda masana dama suka fara kallon alamun hakan. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata Nasir El Rufa'in ya fara kai ziyara wajen manyan-manyan jigon jam'iyya, musamman ma na LP da kuma SDP, inda masana dama ke ganin cewa Nasir El Rufa'i zai iya canza jam'iyya nan ba da jimawa ba. An yi ta yaɗa magana kan cewa Peter Obi zai tattara kwamatsansa ya fice daga jam'iyyar Labour Party. Yunusa Tanko ya fito ya bayyana cewa jigon na LP zai ci gaba da zama a jam'iyyar. Ya nuni da cewa Obi ba shi da wani shirin jarraba sa'arsa a wata jam'iyya da ya wuce jam'iyyar LP. Haka zalika an bayyana cewa a zaɓen shekara ta 2027 Peter Obi zai ƙara fitowa ya gwabza, ya ƙara nuna sa'arsa. A wani ɓari guda kuma an ƙara hango Peter Obi a masallaci yana buɗe baki da musulmai. An yi ta cece kuce, an hango cewa yana haka ne don cimma wata manufarsa guda ɗaya. Sai dai jigon jam'iyyar LP ɗin ya bayyana cewa Peter Obi bai haka da wata manufa ba, ya haka ne kawai don kare muradinsa. 'Yan sanda sun samu nasara kan 'yan bindiga a jihar Kaduna. Jami'an tsaron sun daƙile wani yunƙurin sace mutane da miyagun suka yi.